Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan kun kasance, barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan tawaye a Siriya sun karɓe iko da babban birni na biyu bayan da sojojin ƙasar suka janye daga birnin Hama. An shiga rana ta takwas ana gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati a ƙasar Georgia. 'Yan sanda a birnin New York sun fitar da wasu sabbin bayanai kan binciken da suka yi kan kisan shugaban kamfanin inshorar lafiya na Amurka. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta Labour ta lashe takobin ƙwato kujerun wasu 'yan majalisa da suka sauya shiga daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya, kamar su mutanenmu na Labour Party da suka yi tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo musu 'yancinsu don za mu kai su kotu.
Tuna kuma da ɗauki da labarin wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta soke shugaban ƙasar, wato Yoon Suk Yeol, daga kan karagar mulki bayan ya yunƙurin ayyana dokar mulkin soji a ƙasar a farkon makon nan. Sabon ministan tsaro da shugaban sojoji na musamman duk sun ce za su bijirewa duk wani umarni na kafa dokar soji.
This is the first clear indication that the president's own
Wakilin BBC ta ce wannan ita ce alamar farko da ke nuna cewa jam'iyyar shugaban ƙasar na iya haɗa hannu da 'yan adawa domin kaɗa ƙuri'ar tsige shi. A baya dai jam'iyyar mai mulki ta ce ba za ta nemi a tsige shugabar ƙasar ba, amma ta sauya matsayarta bayan da bayanai suka bullo na wani shirin kama wasu manyan 'yan siyasa. Mutane sun ci gaba da tururuwa a birnin Tbilisi, babban birnin ƙasar Georgia, a dare na takwas a jere, yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka da jingina tattaunawa shiga ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU. Ya zuwa yanzu dai rahotanni sun ce ana gudanar da gangamin ne a cikin lumana. An dai kama ɗaruruwan mutane tun bayan fara zanga-zangar, kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce an yi wa wasu da dama duka. A ranar Laraba 'yan sanda suka cika hannu da wasu manyan 'yan adawa da suka hada da shugaban babban jam'iyyar adawa ta ƙasar. 'Yan sanda a birnin New York sun fitar da wasu sabbin bayanai kan farautar da suke yi na wanda ya kashe Brian Thompson har lahira a lokacin da yake barin otal ɗinsa da safiyar ranar Laraba. Sun dai fitar da wasu sabbin hotuna guda biyu na wani mutumin da suke nema domin su tattauna da shi. A jikin harsashen da aka harbi Thompson da su na iya nuni da dalilan da ya sa aka kashe shi. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan 'yan takara biyu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana sun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su a Accra, babban birnin ƙasar. Zaɓen na gobe Asabar zai fi zafi ne dai tsakanin mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar adawa John Dramani Mahama. Mr. Bawumia ya shaida wa magoya bayansa cewa a shirye yake fara aiki tun daga ranar farko.
What is clear is that notwithstanding the challenges
Ya ce abin da yake bayyana karara shine duk da kalubalen da muka fuskanta, mun yi aiki fiye da wasu gwamnatocin da suka gabata. Firaministan Australia Anthony Albanese ya yi Allah wadai da harin da aka kai wani wurin ibadan Yahudawa inda aka bankawa ginin wuta. Ya bayyana lamarin a matsayin gagarumin aikin nuna kyamar Yahudawa. Da yake magana da manema labarai, Chris Murray, wani jami'in 'yan sanda, ya ce za a hukunta duk waɗanda aka kama da laifin aikata wannan.
Is to identify those individuals that are
Ya ce babban abin da muka sa a gaba yanzu shine zaƙulo waɗanda suke da alhakin aikata wannan mummunan aikin. Mun yi imani cewa wannan hari ne da aka kai da gangan kuma da mugun nufi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda birnin Hama na Siriya ya faɗa hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a cikin mako guda. Wannan shine dai karo na farko da masu tayar da ƙayar baya suka ƙwace iko da birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasar Siriya kusan shekaru 14 da suka gabata. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda 'yan tawayen suke sintiri a titunan birnin, sannan kuma suna harbin bindiga a wani yanayi na nuna murnar ƙwace Hama. Sun ta yin waƙe.
Da yin kabbara. Rundunar sojin Siriya ta ce ta tura sojojinta domin kare rayukan fararen hula. Wannan ɗan tawayen ya ce za su nufi babban birnin ƙasar. Ya ce farin cikinmu ya dogara ne da farin cikin fararen hula. Za mu ci gaba har zuwa Damascus da yardar Allah. Wannan ne karon farko da 'yan tawayen suka ƙwace ikon Hama tun ɓarkewar yaƙi a Siriya kusan shekara 14, kuma wani babban koma baya ne ga shugaba Bashar al-Assad. 'Yan tawayen HTS da ke jagorantar mayaƙan waɗanda suka ƙwace Aleppo sun ce a shirye suke su kutsa domin karɓe ikon manyan birane kamar Homs da ke kan hanyar Damascus.
To gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta Labour ta lashe takobin maka wasu 'yan majalisa huɗu a kotu sakamakon sauya sheka daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki. A jiya Alhamis ne dai kakakin majalisar wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya karanta wata wasiƙa da 'yan majalisar suka sanar da ficewarsu daga jam'iyyar yayin zaman majalisar. Sun haɗa da Tochukwu Chinedu Okere daga Imo, da Donatus Matthew da Kaduna, da Akibo Basi da Cross River, da kuma Esosa Iyawe daga Edo. Malam Umar Faruk Ibrahim shine sakataren jam'iyyar ta Labour wadda kotu ta amince da shi a Najeriya, kuma ga ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Abin takaici ne saboda rashin aƙida da rashin godiyan Allah da rashin alƙibla ta siyasa da take shafan 'yan siyasanmu na a ƙasar nan. Wannan duk wani wanda yake mai zaɓe, idan ya ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, dole ne ya yi kaico, dole ne ya ji ya yi baƙin ciki a matsayinmu na shugabannin jam'iyya. Amma muna so mu tabbatar ma da al'umman Najeriya, a particularly kamar su mutanenmu na Labour Party da suka yi a tururuwa suka zaɓi waɗannan mutanen, za mu karɓo musu 'yancinsu don za mu kai su kotu. Kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Labour Party ta ci nasara a karɓo irin waɗannan kujerun daga hannun irin waɗannan mutanen da ba su da godiyan Ubangiji.
A ba kwa ganin wannan na da alaka da rashin zaman lafiya a wannan jam'iyya taku ta Labour?
Ai ba wani rashin zaman lafiya a jam'iyyar Labour Party a cikin tafiyan da muke ciki yanzu. Labour Party tana nan a matsayinta na Labour Party, amma mun samu wasu daga cikin 'yan jam'iyyar da suka yo yunkurin cewan ba su yarda da waɗannan shugabanci namu ba na Julius Abure da ni as the national secretary. Ko dai in su ma son zuciyarsu ta sa ta kai ga alaka haka, ai a kotu kuma ba mahaukaciya ba ne, tunda kotun ta zo ta ce ba wani dalilin da zai sanya wani ma ya ce bai yarda da shugabancin mu ba, to su kuma kawai sai su ce su ma ba su yarda da su shugabancin na mai haɗa su ta shugabancin mu, su da aka zaɓe su, mu ko muka sa hannu muka zaɓe su fa.
Amma ɗaya daga cikin dalilan da suka halasta barin jam'iyya akwai maganar idan akwai rikicin cikin gida. Baka ganin wannan wani ƙwaƙƙwaran dalili ne da su waɗannan 'yan majalisa za su iya amfani da shi su ɗauki wannan mataki?
Ka san su 'yan siyasa a kullum idan suna son su ɗauki wani abu na son zuciyansu, za su yi ƙoƙarin su kawo rikici, ba ma kamar idan sun zaɓaɓɓu ne su. Wai maganan akwai wata rigima, babu. Duk rigiman da kake da ita, kotu ne take yanke hukunci ta ce gashi. Kuma hukumar zaɓe da take kula da al'amuran jam'iyyu ita take cewa da wane da wane su ne shugabanni, waɗannan su ne shugabanni. A halin da muke ciki a yanzu, Labour Party a Julius Abure shine chairman, ni Alhaji Umar Faruk ni ne national secretary. Ba wani wanda aka sani, kotu mu ta sani, ja INEC mu ta sani. To kuma wani rigima ake ciki? Ai babu wata rigima. So sai dai kawai in wani zai zo ya ɗauko wannan tunanin shi da mafarkin shi, zai yi tunanin wannan abin da waɗancan suka je suka yi za ya sa su ɗauki wannan, kuma wannan mafarki ne. Yanda kotu ta tabbatar da gaskiyan abin da ya faru, to haka wannan kotu za ta tabbatar da gaskiya ta ƙwace wannan kujerar nasu. Wannan kujera nasu sun riga sun gama ta, sun bar su, kuma in Allah da za mu kwato su, za mu koma ma mutanen a gunduman su su daɗa zaɓen wasu. In suna so su je su yi zaɓen a cikin jam'iyyar da suka koma, to su je su daɗa karɓa. Amma na tabbatar maka za mu kai su kotu, kuma kotu za ta ba mu hukunci a kansu.
Malam Umar Faruk Ibrahim kenan, sakataren jam'iyyar Labour ta Najeriya. To daga batun siyasa a Najeriya sai mu je ga batun siyasa a Ghana, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da shirin fita rumfunan zaɓe domin zaɓar shugaban ƙasa da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Mutum 12 ne da ke takarar neman kujerar shugaban ƙasa, duk da dai an fi ganin takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. To ko yaya tsarin zaɓe yake a ƙasar ta Ghana? Usman Minjibir ya duba mana wannan lamari.
Kundin tsarin mulkin Ghana da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar, ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da 'yan majalisar dokoki ne bayan kowace shekara 4. Tsarin dokar ya bayar da damar zuwa zagaye na biyu idan aka gaza samun wanda ya nasara a zagayen farko. Har wa yau, tsarin ya tanadi cewa duk ɗan takarar da ya samu kaso 51 na ƙuri'ar da aka kaɗa, to shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kamar da yadda Irbad Ibrahim, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Accra, ya shaida min.
Cikin kashi 100 in ka samu 50, bayan ka samu 50 aka kara ko ɗaya ma ne, ka lashe zaɓe.
Me ke sa a je zagaye na biyu na zaɓe kafin a samu wanda ya lashe takarar shugaban ƙasa?
So shi ko ka samu cikin 100 kashi 49.99 ma ne, baka lashe zaɓe ba. To abin da su parties da ke riƙe da ragamin mulki ke tsoro shi ne in dai da je zagaya na biyu, shi ƙananan party shi su ce suna goyon bayan 'yan adawa.
Sai a haɗe.
Eh, saboda shin kana son ka samu a shafa ma lafiya, in da ka lashe zaɓen ka lashe one touch.
Hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ce dai kawai take da hurumin ayyana mutumin da ya yi nasara a matsayin shugaban ƙasa. Kafin sanar da sakamakon zaɓen, sai an tattaro ƙuri'un da aka kaɗa daga mazaɓun ƙasar 4,975, sannan a kai su zuwa gundumomi 275, kana a tattara su a yankuna 16 na ƙasar. Wani abu da ke sa a samu ɗan tsaiko dangane da fitar sakamakon. Ana hasashen yiwuwar zuwa zagaye na biyu a zaɓen na bana, saboda wasu 'yan takara biyu da ke jam'iyyun Indifenda ka iya raunana ƙuri'un manyan 'yan takara guda biyu.
Akwai wani taliki sunan shi Honorable Alan Kyerematen.
Sanda Alan Cash?
Na ga shi ne kaman Yarima na Akufo Addo. To shi Alan Kyerematen wai da su ne aka assasa fatin NPP. Da kuma ya zo ya takara da Akufo Addo, shi ya zo na biyu. Da aka kuma zo ma yaƙin ya yi ƙarfi, shi ce a tun da Akufo Addo yayan shi ne, ya hakura, shi ya te, ya ba shi goyon baya. To saboda shi da dama ta yi a nemi flag bearer ma NPP, shi ce a ai ni na hakura, yaya na Akufo Addo.
Saboda haka ni ya kamata yanzu a bata.
Amma ka san siyasan Afirka. So shi da aka mai aka she ya husata, ya ce ya bar party. Ashanti Region shi ke ba NPP votes matu NPP. Shi
So kamar fitar tashi da ƙuri'ar da zai jawo zai iya janyo a ji zagaye na biyu?
Shi ne wasu ke duba in NPP ba su sa hankali ba ya kwashi wasu kuri'unsu daga Ashanti Region. Wurin kuma ne da suke lasan zaɓe ɗaya ke. Na biyu kuma an samu wani matashi attajiri ne, Nana Kwame Bediako kuma. To shin ne kuma ya samu goyon bayan wasu matasa domin shi matashi ne kamar bai kai shekara 40 ba ma. So shi wasu na ga kama a da tsohohi duka an ba su dama ba su iya sun yi ba, shi dai bar mu ba matashi kenan. So shi su biyun ga Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako Cheddar, za ka ga billboard shi a Accra baki da.
Dangane da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki kuwa, ana sanar da wanda ya lashe zaɓen ne tun a matakin gunduma. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Accra, Ghana.
Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin dai kun ji cewa shugaban jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar daga karagar mulki bayan ya yunƙurin ayyana dokar mulkin soji a ƙasar. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda yayin da ƙasar take fa kan ta kama hanya na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo a hukumance, wasu ƙungiyoyin 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan har Nijar ɗin ta fice daga ƙungiyar. 'Yan Nijar ɗin dai mazauna ƙasashen waje sun yi kira ne sun yi wani yunƙuri na haɗin kai domin bin matakan ganin ƙasar bata fice ba, tare da yin kira ga hukumomin sojin Nijar da su gaggauta gudanar da zaɓe domin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kamar yadda waɗanda suka shirya tarukan gangamin suka bayyana, akwai alfanu da dama ga zaman ƙasar ta Nijar a cikin ƙungiyar ta yammacin Afirka, musamman ga 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje. Domin ficewa daga ƙungiyar ECOWAS zai saka 'yan Nijar kin mazauna ƙasashen waje cikin halin haƙula'i. Kazalika ƙungiyoyin na diaspora na son gwamnatin mulkin soja ta buɗe iyakar Nijar da Benin, kamar yadda Galiyu Alhassan yake cewa.
Kowa ya sani yau wanga mulki na CNSP ya zo ya liƙe frontier ta Benin. Ana kira ga duka al'umma ta diaspora ta yi daga Benin kin 'yan diaspora, mu Nigerian da muke cikin diaspora mu yi sai mu ce ba mu yarda da a fita wannan ƙungiya ba.
Muna samu mu yi aiki, muna samu mu yi kula ma 'yan uwanmu can cikin Nijar.
Ko baya ga wannan, akwai wasu matsaloli da ficewar daga ECOWAS ko CEDEAO za ta haifar da Galiyu Alasan ya ƙara zayyanowa, yana cewa ba za su amince da hakan ba.
Yanzu aka ce mana za mu fita wanga abu, za a bata kasuwanci, za a bata zama 'yan diaspora, za a bata zaman kuma talakawa ma na Nijar kinsu da kansu wa'anda diaspora suna kulawa da su. Kuma mu 'yan diaspora yau Nijar in ta fita ba ta ma yi fasfor ba, paske fasfor kin sai da yawo ba za ya kara aiki ba. Mu 'yan diaspora dole sai mun tambaya visa. Ana da alaka da Nijeriya. Mutum nawa ke shiga cikin rana ɗaya, mutum nawa ke fitowa don su ci da iyalinsu cikin Nijar, kuma haka su ma da 'yan Nijeriya suke. Ya za a yi in wanga ba an ce sai an sa visa? Wannan abu bai gyara talaka ba. Sam ba mu iya yarda muna gani.
Ta haka kuma ƙungiyoyin 'yan Nijar ke mazauna waje ta hanyar tarukan gangamin da za su yi za su matsa lamba ga hukumar mulkin soja kan su saki dukkan mutanen da ake tsare da su, soja da farar hula.
Nijar ta shiga wani hali. In ana so kwanci hankali da zaman lahiya cikin ƙasa tsakanin al'umma dukanta, to na farko don abin nan ya samu, a saki duka mutanen da aka kama, a saki hadda sojawa wanda aka kama. Ilimin su guda ne, ya sare kasa, ya sare al'umma.
Ta hakan ne kuma 'yan Nijar ke mazauna waje suka buƙaci ganin sojojin mulkin a Nijar sun gaggauta mai da ƙasar kan turbar shirya zaɓuɓɓuka domin mayar da ita kan turbar dimokuraɗiyya.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou. To kaddara kanka a matsayin mutumin da ya kwashe shekara 35 yana bautawa ƙasarsa a aikin iri na soja, da sadaukar da rayuwa da kishin ƙasa, kuma mafi yawancin lokuta a cikin haƙura da duk wani jin daɗin rayuwa wanda sauran jama'ar ƙasa ke morewa. Amma kuma a manta da batun halin rayuwar mutum bayan ya ritaya a lokacin shekarunsa sun tafi, yana fama da lalurorin lafiya iri-iri, kuma a lokacin ba zai iya yin wani aiki na samun wani albashi ko ɗan abin biyan buƙatun rayuwa ba. Wannan shine hakikanin halin rayuwa da tsofaffin sojojin Najeriya da dama ke ciki, kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
An kwashe shekara da shekaru tsofaffin sojojin Najeriya suna kokawa kan mawuyacin halin rayuwa da takaici da suke ciki sakamakon ƙarancin kuɗaɗen fansho da kuma rashin biyan su wasu haƙoƙinsu. Hatta sojojin da ba su daɗe da barin aiki ba, su ma suna kokawa. Domin kuwa barin aikin nasu ya yi kicibis da halin yau da ake ciki a Najeriya. Ga kuma ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Sunana Master Warrant Officer Muhammad Ibrahim, retired. Na ritaya 2023. Bayan mutum ya zo ya bauta ƙasa shekara 35, mun je ƙasashen yaƙe-yaƙe jiji aka yi insecurity na cikin gida, duk wasu mu sun mutu wurin insecurity. Wasu ma da suka mutu har yanzu iyalansu suna cikin wahala. Gaskiya halin rayuwa muna cikin kunci saboda haƙƙinmu yana fitowa, gwamnatin Najeriya ta canza abubuwa. An ɗan ba mu ɗan abin da za mu samu mu je mu ɗan sayi gida. Subsidy. Sai komai ya zama ya yi tsada, kuɗin da aka ba ma wasu ko gidan ma bai ishe su saya ba.
To ta fuskar abinci fa?
Ya fuskar abincin ma ai ta ƙara tsanani tun da aka cire subsidy ɗin nan, ai gaba ɗaya rayuwa gaba ɗaya ta ƙunci, kuɗin kuma ba shi da daraja.
Ga kuma kiwon lafiya.
Haka shi ma duka, mun ka je asibitin ma sai dai a rubuta maka magani ka je ka saya, babu wani zuwa za ka je ka sha ka an samu magani na tallafi ko wani abu makamancin wannan.
Shi ma wani tsohon sojan sama na Najeriya wanda ya yi ritaya shekaru 24 da suka gabata ya ce matsalar da suke ciki gagaruma ce.
Sunana MW Yusuf Usman. Na shiga soja 1966, na yi ritaya 2000. Rayuwa abin ya kai la haula. Akwai problem na gamu ga yaya sun girma, babu aiki, nauyi yawa, kowa yawa. Biyan makarantar yana zama larura. Asibiti ya zama larura. Pension shi muke ɗan karɓa muna biyan bukatunmu.
To ya kuke yi kenan da wannan fensho ganin cewar komai ya yi tsada a Najeriya?
Shi muke ɗan tattabawa ga mutanenmu da yawa, waɗansu ba ma a gari suke, waɗansu sun koma ƙauyuka. Pension alhamdulillahi ana samun shi. Wannan tabbas mun yi godiya muna samun shi, amma kuɗin nan baya kaiwa. Asali yawanci ba a tashi da sana'a, an yi devoting kai a bisa kan ainihin aikin gwamnati.
To ya ya kamata a yi kenan?
Ya kamata a duba.
A yi adalci a ƙasa, shugabanni su yi adalci. Shine yanzu ake ta kuka cewa kowane pensioner ya reviewing ɗin shi kowane shekara 5. Mutanenmu mun fito kan zanga-zanga na allowance ɗinmu, alkawarin da aka yi 20%, 30% palliative da SDA, abin da ya kamata da mun samu tuntuni mun biya buƙata.
Matsalolin da tsofaffin sojojin Najeriya ke ciki sun kai intaha, har ta kai wasunsu ga tarbe bakin ƙofar ma'aikatar kuɗi ta tarayya a Abuja a 'yan kwanakin nan, ba shiga ba fita, har sai da aka biya su wasu daga cikin kuɗaɗen da suke bi bashi, kuma aka yi alkawarin nan ba da daɗewa ba ne za a biya sauran kuɗaɗen. Sai dai kuma duk da haka tsofaffin sojojin sun yi barazanar dakatar da bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya wadda za a yi a cikin watan Janairu mai zuwa idan har ba a biya su cikon bashin da suke bi ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
A Najeriya, ƙananan 'yan kasuwa, musamman waɗanda ke saro kaya daga ƙasashen waje, na ci gaba da kokawa kan yadda karyewar darajar Naira da tashin dala ke janyo durƙushewar kasuwancinsu. Aisha Shitu wata 'yar kasuwa ce da ta shaida min cewa wasu ma kan.
Daga China da sauran wasu ƙasashe za ka samu tashin dala ya sa su ma kuɗaɗen na can, kamar China yuan, shi ma ya ƙara kuɗi. Wanda farashin da ake sayan shi da kusan yanzu a ce kusan ya ninka. Hakan ya sa kaya sun ƙara tsada. Kuma idan ka kawo shi ma za ka ga ba lalai ne mutane su fahimta ba, su kawai gani suke yi kayan ya yi masu tsada. Ba sa fahimtar wahalolin da yake tattare da kawo kayan. Wanda gaskiya matsala ne sosai wanda ya ja ma 'yan kasuwa durƙushewan kasuwanci.
Rahoton Bankin Duniya ya bayyana cewa nan da shekarar 2030, kashi 87 na adadin mutanen da ke rayuwa cikin matsanancin talauci a duniya za su kasance daga Afirka idan har ba a gudanar da muhimman sauye-sauye ba. Rahoton ya nuna cewa rashin daidaito a wurin samun ayyuka da kuma rashin ingantattun ababen more rayuwa kamar su ilimi da lafiya na ƙara rashin daidaito a tsakanin al'umma, wanda ke kawo cikas ga raguwar talauci a yankin. Gwamnatin Cote d'Ivoire ta ce sauye-sauyen da ta ɓullo da su a fannin haƙar ma'adinai sun fara cimma nasara, inda alƙaluma ke cewa an samu bunƙasa haƙar zinare da wanzar da hanyoyin ci gaba. Sabbin matakan da aka ɗauka sun haɗa da bayar da izinin gudanar da aikin haƙar ma'adinai ga 'yan ƙasa da kuma baƙi masu zuba jari daga ƙasashen waje. Ma'aikatar kula da masana'antu na China ta ce masana'antar ƙera kayayyaki na ƙasar ta samu gagarumar ƙaruwa a shekarar 2024. Mataimakin shugaban ma'aikatar Xing Guobin ya ce a watanni 10n farko na 2024, fannin ƙera kayayyakin ya samar da kashi 42.7 cikin ɗari na ƙaruwar da aka samu a fannin masana'antu.
To an gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da raba jadawalin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin nahiyoyi. Shugaban FIFA Gianni Infantino ne ya jagoranci raba jadawalin tare da wasu manyan tsofaffin 'yan tamola wanda aka yi Amurka. An saurari bayanin shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a wani hoton bidiyo da ya aiko, yayin da 'yarsa ta ja ragamar kafa jadawalin. Za a yi wasannin FIFA Club World Cup da za a faɗaɗa zuwa ƙungiyoyi 32 a Amurka tsakanin 15 ga watan Yuni zuwa 13 ga watan Yunin shekara mai zuwa. Chelsea na rukunin da ya haɗa da Club Leon, Flamengo da kuma Esperance Sportive de Tunis. Manchester City na cikin rukunin ga da ya haɗa da Wydad da Al Ain da kuma Juventus. Rukunin H ya haɗa da Real Madrid, Al Hilal, Pachuca da kuma Salzburg. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce ya ji daɗin dawowar Kevin De Bruyne daga jinyar da ya yi bayan nasarar da ya samu kan Nottingham Forest da ci 3-0. Pep ya fuskanci koma baya cikin wasanni shida da Manchester City ta buga a duka gasa ba tare da nasara ba.
Da dawowar Kevin De Bruyne, kocin ya ce yana fatan ƙungiyar za ta koma kan ganiyarta. Tuni masu sharhi irin su Muhammad Uba Sani suka ce hakan zai iya tabbata.
A wannan haka yake, duba da cewa dan wasan ya kasance tsawon shekaru kusan ƙungiyar yana goya ta da samun nasarori a wasanni da dama. Kuma yanzu in ka kula tun daga wasan da suka buga a Laraba kenan, inda suka samu nasara kan Nottingham Forest da ci 3-0, kusan kaga da shi aka fara, kuma fara da aka yi da shi ta ba da gudunmawa, ta sa su kansu 'yan wasan karsashin su da to kazar-kazar ɗinsu ya dawo.
A gobe Asabar ne za a ci gaba da buga wasannin Premier Ingila a wasannin mako na 15. Za a fara fafatawa ne a wasan hamayya tsakanin Everton da Liverpool. Game da wannan wasa ga wannan sanarwa.
A shirinmu na sharhi da bayanan gasar Premier League daga sashen Hausa na BBC.
Wannan Asabar ɗin za mu kawo muku ɗaya daga karawar mako na 15 a wasa tsakanin Everton da Liverpool tare da Aminu Abdulkadir.
Ya ba da ga ta kyauta wani da ya ɗauke ta da dama ce mai kyau ka tare da gaba ne gaba da ga tare ya turo ta gaba da ya bugi wani da oh wala raka.
Za ku iya sauraron shirin kai tsaye a BBC Hausa da kuma tashoshinmu da muke hulɗa da su.
Za a fara sharhin ne da misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya da Nijar, minti 30 gabanin fara wasannin Ingilan. Sai kuma wasannin da za a fafata tsakanin Brentford da Newcastle, Aston Villa, Southampton, Crystal Palace, Manchester City, United da kuma Nottingham Forest. Ga wani magoyin bayan Manchester United din.
Manchester United za ta yi nasara akan Nottingham Forest da ci 2-0 ko 2-1 a wannan wasa da za a yi. Duk da cewa Manchester United din sun yi nasara a hannun Arsenal, amma Manchester United za ta yi ƙoƙari ta dawo da karsashinta saboda ta ga ta dawo da wasan nasarorinta akan wasannin da za su zo nan gaba.
A ranar Lahadi kuma za a fara ne da wasan da Fulham za ta karɓi bakuncin Arsenal, Leicester City, Brighton, Ipswich, Bournemouth, sai kuma wasa tsakanin Tottenham da Chelsea. Ga wani magoyin bayan Chelsea.
Gaskiya dai Chelsea yanzu muna kan wani ƙadami da in har za a buga bal ɗin nan zai wahala ba mu yi wa Tottenham away ba. In ka kalli yadda wasan ya kasance, ko a bara ma 0-4 muka ba su.
Za a karkare wasannin ne da wasan da West Ham United za ta karɓi bakuncin Wolverhampton Wanderers. Kocin Liverpool Ancelotti ya ce yana sa ran Mohamed Salah zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan rawar da ya taka a wasan da suka tashi 3-3 da Newcastle. Salah mai shekara 32 kwantaraginsa a Anfield za ta ƙare ne a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Kuma a makon jiya ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin tayin sabuwar kwantaragi da ƙungiyar ta yi masa. Abubakar SD mai sharhi kan al'amuran wasanni ya ce akwai abubuwan lura a wannan lamari.
Shekarun ɗan wasan sun ja. Kuma ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana ƙoƙari ta samu 'yan wasa matasa wanda za ta gina tim na wani shekaru, kamar yadda shi aka kawo shi da shi da Mane da kuma Bobby Firmino. Ni lokacin da aka ce shekarun ka sun ja, ba a so a baka kwantiragi doguwa, kuma sannan ana so a rage maka albashi. Shi kuma Salah yana ƙoƙari, kuma ga shekaru sun ja, to akwai wannan dan tunanin ya za a yi da wannan magana.
Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce dole ne Noni Madueke ya ƙara rikawa da kyau idan yana son ya samu tabbataccen hannu a ƙungiyar, duk kuwa da nasarar da ya samu a wasan da suka fafata da Southampton da ci 5-1. Tun daga watan Agusta dan wasan na Ingila bai ci ƙwallo ko ɗaya ba sai a wasan Southampton. Hakan ya sa ba a sanya sunan shi cikin jerin da suka buga wasan Aston Villa ba a ƙarshen mako. Duk da cewa ya ci ƙwallo a wasan ya kuma bawa Nkunku ya ci ƙwallo guda. Maresca ya nuna buƙatar ɗan wasan ya sake dake zantse. Chelsea da ta fara kakar bana da rashin ƙoƙari, yanzu ita ce ta biyu a teburin Premier da maki 28, maki 7 tsakaninta da Liverpool da ke matsayi na ɗaya. To a gaida Buhari Muhammad Fage. To za a iya ƙara samun wasu labaran wasannin a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, kamar wanda yake cewa kocin Wolves ya ce ba zai sauya tunaninsa ba har sai ya samu nasara. Akwai yadda kwanar Arsenal ta zama hatsari ga ƙwallo a nahiyar Turai. Duk waɗannan labaran wasanni ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Ahmed Awal Janyo ya haɗa mana, sai kuma Ahmad Wakili ya shirya haɗa mana sauti. Ibrahim Sun Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.